بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu damar sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Sa'ad bin Abi Waqqas ke unguwar Sana'a Yunus, a yammacin yau Laraba.
Alhamis.
Afwan, yau Alhamis, 9 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan biyu, miladiyar Annabi Isa alaihi salam yana da shekara 2026. Mun dawo don ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda yake gudana a cikin wannan wata mai albarka. Har yanzu muna karatu cikin wannan sura mai girma, wato suratul Baqara, inda muka tsaya akan aya ta 143. Za mu ci gaba daga kan wannan aya ɗin. Kamar dai yadda aka sani, duka ayoyin da suke magana akan fuskantar hukuncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da su fuskanci ɗakin Ka'aba a matsayin alƙibla da za su fuskanta a lokacin sallah, su juya daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba. Allah Maɗaukakin Sarki yake: "Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahu."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول، إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Cikin waɗannan ayoyi, kamar yadda karatu a kansu ya gabata, cewa suna magana ne akan juya alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Makka. Cikin su sai Allah madaukakin sarki a aya ta 143 ya yabi wannan al'umma, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta yadda ya sanya su tsaka-tsakiya tsakanin al'ummomi a cikin matsaloli na addini. Dukkanin babuka na addini, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a tsakiya take, a tsakiya, tsaka-tsakiyar sauran ƙungiyoyi. Mun ga fiskoki na tsakaituwa na wannan al'umma tsakanin al'ummar Yahudawa da al'ummar Nasara a babin tauhidi da imani da Allah Maɗaukakin sarki, da kuma babin girmama annabawa da imani da su, da babin shari'a, babin shari'a da tabbatar da ita da soke ta, wato nasakh, da kuma babin halal da haram na abin da ya shafi abinci da abin sha da tufafi da sauransu, da kuma babin ibada, bautar Allah Maɗaukakin sarki. Mun ga cewa wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsaka-tsakiya take tsakanin guluwin Nasara da kuma jafa'in Yahudawa. Sai muka zo muka yi magana akan cewa asalin waɗanda suke amsa sunar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ne waɗanda suke kan tafarkinsa shi da sahabbansa. Mana bayan al'ummar ta rarrabu ƙungiya-ƙungiya, to akwai ƙungiya guda ɗaya waɗanda za su kasance bisa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora sahabbansa a kansa, kuma ya tafi ya bar sahabban akan wannan tafarki. Waɗannan asali su ne masu cikakkun, ko su ne masu amsa sunan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikakken amsa, su ne cikakkun al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana masu bin sa, masu bin tafarkinsa. Su ma mun ga yadda suke da wasaƙiyya, suke tsaka-tsakiya a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tsaka-tsakiya tsakanin ƙungiyoyin 'yan bid'a a babin tauhidi da siffofin Allah Maɗaukakin sarki. A tsakiya suke, suna imani, suna tabbatar da duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar ma kansa da siffofi, ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa a cikin sunnarsa. Hakan nan a babin imani da ƙaddara, suna nan a tsakiya tsakanin masu kore ƙaddara da kuma masu guluwi a cikin ƙaddara. Hakan nan a babin abin da ake kiransa al-asma wal ahkam, sunayen shari'a da hukunce-hukuncen shari'a. Sunayen shari'a su ne sunan mumini, kafiri, azzalimi, munafiki, mushriki. Irin waɗannan su ake kiransu al-asma'u shar'iyya, sunaye na shari'a. Sunayen mutane ne wanda shari'a ta zo da su. Wal ahkam kuma suna da hukunce-hukunce. Me hukuncin kafiri a duniya? Me hukuncinsa a lahira? Mumini me hukuncinsa a duniya? Me hukuncinsa a lahira? Mun riga da mun sani hukuncin mumini a duniya shine muwalati. Mumini dan uwan mumini ne. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mata sashen su awliya'u ba'd, waliyan sashe, ma'ana ‘yan uwa ne, ‘yan uwan juna ne.
Akwai taimakekeniya a tsakaninsu, akwai soyayya a tsakaninsu, akwai jibinta a tsakaninsu. Da sauran hukunce-hukunce na shari'a wanda suka shafi hukunce-hukuncen mumini a duniya. Haka a lahira, me hukuncin mumini a lahira? Dan aljanna ne, zai shiga aljanna kai tsaye. Me hukuncin kafiri a duniya? Daga cikin hukunce-hukuncensa shine ba za a yi masa muwalati ba, ba a riƙansu a matsayin masoya majibinta. Allah ya hana, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaykum bil mawadda. Da irin sauran irin waɗannan ayoyi suna nan da yawa cikin Alƙur'ani. Wani waje Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. Irin waɗannan suna nan da yawa. To ba a jibintan kafirai, hukuncinsu a duniya. Idan suka yaƙe mu, wajibi ne mu yaƙe su, kuma ba za a ci yankansu ba, ba za a in sun mutu ba za a kai su makabartan musulmai ba, ba za a aura daga gare su ba idan su ba Ahlul kitabi ba, sai dai in Ahlul kitabi, amma idan su ba za a aura gare su da sauran hukunci a duniya. Haka kuma a lahira hukuncin su kai tsaye ‘yan wuta ne, khalidin fiha abada. Ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani. To wannan shine babin al-asma wal ahkam, babin hukunce hukunce ko babin sunayen shari'a da hukunce hukuncen su. To a nan Ahlus sunna mabiya tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a tsakiya suke, tsakanin masu guluwi, masu wuce iyaka, su ne khawarijawa da waɗanda suka bi hanyarsu. Za ka iya dunkule suka ce musu wa'idiyya, don saboda wannan babin yana da alaƙa da babin alwa'ad wal wa'id, ma'ana alƙawarin Allah madaukakin sarki na sakamako da yawan muminai, wal wa'id, da kuma alƙawarin Allah madaukakin sarki na azaba da yawa kafirai. To a haɗe mana ba ka iya raba waɗannan babuka guda biyu, babin al'asma wal ahkam da babin alwa'd wal wa'id. To su wa'idiyya, khawarija da mu'tazila da sauransu, su ne waɗanda suke cewa duk wanda ya aikata zunubi to ya kafirta, ya zama kafiri. A suna sai su kira shi da me? Da sunan kafiri, kuma sai su ɗora hukunce-hukuncen kafiri a kansa. Mutum ne ya sha giya ko ya yi zina ko ya yi sata, ai kaga ya aikin zunubi, to su a wurinsu ya kafirta, sai su kafirta shi, su ɗora hukunce-hukunce a kansa, hukunce-hukuncen kafirai, su ce jininsa ya halatta, dukiyarsa ta halatta, za a kaza da sauransu. To irinsa ne sai suke, su ne irinsu ne waɗanda suke halatta jinin musulmai. Musulmi yana sallah, yana komai, yana cewa la ilaha illallah, yana tauhidi, yana kaɗaita Allah da bauta, amma saboda ya aikata wani abun da su suke ganin zunubi ne, waɗanda suke ganin zunubi ne, alhali bisa haƙiƙa baya fitarwa daga musulunci. Kuna sallah a masallaci, za su sa muku bom, su tada masallacin, su kashe mutane, kuma duk da sunan addini. Sam wannan ba, wannan hanya ce, mummunan hanya ce ta ɗan bid'a, ɗan bid'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kashe ahlul islam, masu musulunci, musulmai masu musulunci, wa yad'una ahlul awthan, ga kuma can kafirai sun ƙyale su. Kaga wannan karkacewa ne daga hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci siffofin su. Waɗannan su ne ake kiransu wa'idiyya, su ƴan kaiwa wuta ne, ƴan halasta jini ne, ƴan kafirtawa ne. Akwai kuma kishi yana nan a matsayin cikakken musulmi, cikakken mu waɗanda suka kiransu murji'a. Su a wurinsu da zarar mutum ya ce la ilaha illallah shikenan, ko ya zama mai cikakken imani. To kaga waɗancan sun yi guluwi, waɗannan kuma ba sun yi sakaci, ma'ana sun ba da lasisi Za a masa hukunci, za a yi amfani da shi da hukunce, za a mu'amalance da hukunce hukuncen mu'minai. Yawa, amma ana jiye masa tsoro saboda yana aikata zunubai, yana shan giya, yana zina, yana alfasha, yana sata, yana ta'addanci da sauransu. Musamman da wani ababin ma haƙoƙin Allah ke. In ya mutu kuma bai tuba ba, to yana ƙarƙashin ganin damar Allah madaukakin sarki. Don Allah madaukakin sarki ya ga dama ya gafarta masa, matuƙar ya mutu akan tauhidi, ya gafarta masa, ba zai shiga wuta ba. Don kuma Allah bai ga dama ba, sai ya ɗanɗana masa azaba. Ko kamar da Allah ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kaga wannan magana ne da ake na gafara. Allah zai iya gafartawa mai zunubi matuƙar ya mutu akan shirka. In Allah ya ga dama, Allah zai iya gafarta masa. Kaga wannan ayar raddi ne akan wa? Akan su waɗancan waɗanda suka ce duk wanda ya zunubi kawai wuta zai shiga, kawarijawa da sauransu. To haka kuma ayar da Allah ce liman ya sha, ga wanda ya ga dama, kaga raddi ne akan su waɗannan murji'a waɗanda suka ce ai da zaran mutum ya ce la ilaha illallah shikenan kawai duk barnan da zai yi na zina da sata da barna da waye kawai zai shiga aljanna. Ai Allah ba kowa da kowa ce ba, cewa liman ya sha, ga wanda ya ga dama. Mumkin ashe ba kowa ne zai samu gafarar ba, wanda Allah ya zaɓa ne ya ga dama. Saboda haka wannan shine Ahlus sunna, suna tsakiya, ba sa kafirta wanda ya aikata sako, ya aikata zunubai, ba sa kafirta shi, amma suna ɗaukansa a matsayin musulmi ne mai sako. Me hukuncinsa a lahira? Yana nan ne tahtal mashi'a, ƙarƙashin ganin daman Allah. In wanda Allah ya ga dama ne ya gafarta masa ya shiga aljanna a karon farko, in kuma Allah bai ga dama ya gafarta masa ba, to sai ya shigar da shi wuta, ya shigar da shi wuta, an masa azaban laifuffukansa. Tun da dai ya mutu akan tauhidi, ya mutu baya shirka ma Allah, to ƙarshe za a fitar da shi daga wuta, a kai shi a wanke shi a cikin wani rafi, ya dawo hayyacinsa, a shigar da shi gidan aljanna. To haka kuma mun ambaci shi ne dai ɓangaren wa'idi, kusan za a iya haɗa su, babin al'asma wal ahkam da kuma babin alwa'd wal wa'id. Sai kuma babin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana magana a kansu ne saboda muhimmancin su a cikin addini.
Na'am.
Ta hanyar su muka karɓi addinin mu, ma'ana su ne mahaɗinmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne wasita, su ne waɗanda suka jiyo mana addinin gaba ɗaya tun daga farkonsa har ƙarshensa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga gare su muka addini. To duk idan muka bari aka sare mana sahabbai, aka zubar da su, to shikenan an yanke alaƙar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ina za mu haɗu manzon Allah in ba ta hanyar sahabbai ba? Da haka sahabbai suna da muhimmanci wajen ruwaito addini. Shi yasa Ahlus sunna suka ba da muhimmanci a babin matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don saboda su ne suka ruwaito mana wannan addini, su suka koyi wannan addini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kiyaye mana addinin, suka haddace shi, suka ruwaito mana shi. Sa'annan tabi'ai almajiran suka koya daga gare su, haka haka har ya iso zuwa gare mu. Saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne tushen addini, wato al'umma. Wannan al'umma ɗin gaba ɗayanta me tushenta? Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne suka karɓo addinin daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan an biye ‘yan jafa'i, rafida, ‘yan shi'a, waɗanda suka ce irtaddan nasu ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam illa arba'a, suka ce wai mutane gaba ɗaya, mutane da suka ce suna nufin sahabbai, ko da yake in an fassara ma gaba ɗaya za kowa ma zai fahimci suwa ake nufi da mutane.
Irtadda nasu ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam illa arba'a. A ce wai suka ce wai mutane sun yi ridda gaba ɗaya bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana rasuwa, mutane gaba ɗaya suka yi ridda, sai dai wasu mutum. Ruwayoyin nasu daban-daban ne, wasu ce huɗu, wasu ce sama da haka, biyar wasu. Suwaye ne? Sayyidina Ali da Alhassan da Husaini da Abu Dhar da Ammar da Miqdad. Gaba ɗaya waɗanda suke ƙirga ba su kai 10. Kaga idan aka rushe aka ce duk sahabbai sun yi ridda sai dai waɗannan guda hudun ko guda biyar ko ma nawa ne, ko ma sun kai tara ne, tunda gaba ɗaya ba su kai 10 ba waɗanda suke kirgawa ba su kai 10 ba. Kaga ai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da waɗannan kaɗai, mu ɗauka su tara ne, ba da waɗannan mutum taran kaɗai ya rayu ba, dole ya rayu da sauran sahabban, ya yi wasu abubuwa da sauran sahabban. Galibin lokuta ma waɗannan sahabbai guda taran da suka bari a cikin musulunci ba sa nan. To saboda haka da wannan za mu fahimci lallai ba ƙaramin ɓarna ba ne idan aka sare sahabbai a bishiyar wannan al'umma. Kamar bishiya ce ka samu ƙasanta ka yanke ƙasan, ma'ana ƙasan ka fitar da shi, kaga abin da asalin wannan sak, wannan gangar jikin bishiyar da abin da ya sama zai zauna, kaga faɗuwa zai, saboda ka girbe ƙasa. To haka abin yake. Sannan kuma ba a guluwi a wuce iyaka wajen girmama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, sahabban manzon Allah ba ma'asumai ba ne, ba ma'asumai ba ne, suna yin laifuka Allah madaukakin sarki, sai dai Allah madaukakin sarki ya yi musu alƙawarin gafara, ya yi musu alƙawarin rahama da aljanna, kuma Allah ya yarda da su, ko kamar yadda an san ayoyi akan haka, ko jiya mun ishara zuwa ga wasu. Saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manyan mutane ne cikin wannan al'umma, amma ba ma'asumai ba ne, suna kuskure. Shi yasa ma akwai babi na musamman wajen masadirut talaqi, musamman a ɓangarorin a matsalolin fiqh, wajen usulul fiqh. Malamai in suna faɗin masadirut talaqi ko kuma me za ka kira su, ko ce al-adilla, al-adillatu shar'iyya. Farko in sun ambaci alkitabu, alqur'ani kenan, sai a ambaci as-sunna, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai ingantattu, sai kuma a ambaci al-ijma, ijma'i, wato abin da al'umma ta haɗu a kai. To magana akan ijma'i, abin da malamai suka tabbatar shine ana magana ne akan al-ijma'ul munbabit, al-ijma'ul munbabit ma'ana ijma'in da za a iya kiyaye shi, shine ijma'in sahabbai da bayan su kaɗan, shine ijma'in da za a iya kiyaye shi. Ma'ana lokacin da sahabbai suke tare a wuri guda, to wannan shine ijma'in da za a iya kiyaye shi. Ma'ana a ce sun haɗu akan matsala babu wanda ya saba a cikinsu. Amma bayan lokacin da sun cikin kiyaye wannan ra'ayoyinsu ba, to kaga wannan ijma'in yana da wahala. To almuhim dai kamar da aka sani, ijma'i ɗaya ne daga cikin adillar shar'iyya, dalilai na shari'a guda uku suna nan da yawa. To wannan shine dai na uku. To bayan ijma'i kuma sai qiyasi, al-qiyasu sahih, al-qiyasu sahih, ingantaccen qiyasi wanda ya cika sharuɗa da sauransu. Masdari na biyar ko dalili na biyar da suke ambata shine ƙaulus sahabi, ƙauli, fahimta, ko ka ce ra'ayi ko fahimtar sahabi. Wannan dalili ne mai ƙarfi a wajen musamman al'imam Ahmad bin Hanbal, saboda shi sahabi wanda ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya san abubuwa da yawa game da rayuwarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yiwu ba dukkan abin da ya sani ba ne aka ruwaito daga gare shi. Ma'ana waɗannan hadisai duk da yawansu, ta yiwu ba dukkansu dai aka ruwaito su, ma'ana ba dukkan abin da sahabbai suka gani ko suka ji daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito daga gare su ba. Misali yanzu ka ɗauki hadisan sayyidina Abubakar. Hadisan sayyidina Abubakar guda nawa ne? Shin sun kai 100? Hadisan sayyidina Abubakar. Amma waye ya fi lazimtar sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbai? Shin akwai wanda ya kai sayyidina Abubakar lazimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Amma kuma hadisansa kaɗan ne. Saboda me? Saboda buƙata ba ta sa an ruwaito hadisan da yawa daga gare shi ba, ko musamman saboda ai shi bayan manzon Allah sallam shekara 2 kawai yayi ya koma ga Allah madaukakin sarki. Kaga zamanin bai yi tsawo, ma'ana waɗanda suke rayuwa a wannan lokacin su ma sun rayu da manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, sun san abubuwan da shi ma sayyidina Abubakar ɗin ya sani, duk da cewa sayyidina Abubakar ya fi su, ya fi su. Sayyidina Abubakar ya fi kowa ilimi a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nassin alqur'ani, ko iz yaqulu li sahibihi la tahzan, da nassin alqur'ani sayyidina Abubakar shi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun suna Makka haka suke tare, suka yi hijira, suka shiga kogo tare, suka isa Madina, baya rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsawon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare suke da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. To amma abin da aka rubuto gare shi kaga daga gare shi dan kaɗan ne, saboda a lokacin sahabbai ne bayan da suwan Annabi sallam, lokacin sayyidina Abubakar shine khalifa, lokacin galibin su sahabbai, tabi'an ƙanana ne, tabi'ai ƙanana ne lokacin, duk sahabbai ne. Tunda hatta duk wanda ai a cikin sahabbai duk wanda ya kai ya zama mumayyiz, ya zama yayi wayo, ya kai kamar shekara 10, in dai ya kai ya zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji maganganun manzon Allah kuma ya iya riƙewa. Ba ganan yara muna ganin su ba, 'yan shekara 10 ba za su iya baka labarin abin da ya faru bara ba, za su iya baka labari. Don haka dai lokacin rayuwar sayyidina Abubakar shekara 2 da ya yi na khalifanci, za ka samu mafi yawa duka sahabbai ne, tabi'an 'yan ƙanana ne a wannan lokacin. Inda a ce suna da wayo to da za su shiga cikin sahabbai ne. A cikin tabi'an ma akwai wanda ake cewa lahu ru'ya, ma'ana ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma bai ji daga gare shi saboda yaro ne. Ya ga manzon Allah an je wajen taro ko wajen aikin haji ko a wani abu, ana ɗauke da shi a hannu, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma kuma bai ji komai daga manzon Allah ba, da aka bai rawaito kai tsaye ba. Da aka sai ka samu riwayoyinsa daga sahabbai, duk da cewa ya taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin sai na Abubakar irin waɗannan su ne yara, su kaga tabi'ai ne, ba sa cikin sahabbai. To a taƙaice wannan yasa ba a yi riwaya da yawa daga sayyidina Abubakar ba. Hakan nan bayan su kuma Sayyidina Umar shi ya yi shekara 10. Kaga lokacin zamanin ya ƙara nisa daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka za a samu wa'annan tabi'ai da suke ƙanana a zamanin sayyidina Abubakar sun girma. A nan riwayan kun ga yana ƙara, zai ƙara faɗi kenan, riwaya za ta fara yawa. Balle bayan Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai sayyidina Uthman radiyallahu anhu wanda ya shekara 12. Kaga a nan kan abin ya ƙara nisa har zuwa lokacin Sayyidina Ali radiyallahu anhu wanda ya shekara Biyar saura. Wani shekara 4 da watanni masu abin kusan ko da kusan wata 6 ne. To, inda ɗansa Alhassan radiyallahu anhu zo shi ma wata 6 ya cika kusan shekara 5 gaba ɗaya. Wanda waɗannan su ne shekara 30 na khalifancin annabta. A taƙaice abin da nake so na nuna shine ga nan wanda ya kowa ilimi a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma hadisansa ‘yan kaɗan ne in ka auna da sauran sahabbai. Don haka zai zama kenan ma'ana ba dukkan abin da sahabi ya sani ake aka rawaito daga gare shi ba. Akwai ilimuka da yawa waɗanda ya sani wanda ba a ruwaito daga gare shi ba. To, idan ya zo ya yi aiki sai aka rawaito ya yi aiki kaza, to malamai suka ce wannan aikin yana da i'tibari a cikin shari'a, abin lura ne. Zai zama wani ya san wani abu ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa yayi wannan aiki. Mana ba da kai wannan aikin ba, ko da bai ce manzon Allah ne ya gaya masa ba, ko da bai ce manzon Allah ne ya faɗa masa ba, ko da bai ce na ga manzon Allah ba, amma sai aka ga shi yayi aiki. Lallai wannan a yadda aka san sahabbai da koyi da manzon Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba zai zama da zallan, wato da wahala a ce da zallan ra'ayinsa ya aiki da shi ba. Wannan shi ake kiransa mazhabus sahabi ko kuma qaulus sahabi. Sun yi tasirin ala a cikin littafansu, musamman na baya-baya in ka koma cikin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, yadda za ka ga ya kawo hujjoji fuskoki daban-daban waɗanda suke nuni akan hujjiyatu qaulis sahabi, cewa maganar sahabi hujja ne a shari'a, saboda duk abin da suke aikatawa to abu ne da suka koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ba su ce manzon Allah ya faɗa mana kaza ba, ko da bai ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata kaza ba. Saboda haka shi yasa Ahlus sunna su addini a wurinsu shine abin da sahabbai suke kai, ko kamar yadda al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ambata a farkon Usulus Sunna, inda ya ce usulus sunnati indana at-tamassuk bima kana alayhi ashabu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mana tushen sunna a wurin mu shine riko da abin da sahabban manzon Allah suke kai. Kaga duk mutumin da zai zo ya ce sahabbai sun yi ridda, kaga zai rushe, ya rushe mana tushen addinin mu. Shi yasa malamai suka kausasa magana akan irin waɗannan mutane, suka ce duk wanda zai rushe sahabbai to addini yake so ya rushe.
Na'am.
Ko akwai maganan Abu Zur'atar Razi da Abu Hatim, ina ji Abu Zur'a ne wanda yake cewa duk idan ka ga mutum ya zo yana sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka sani addinin musulunci yake so ya rushe. Ta yaya? A shi fa ya yarda da musulunci, kawai sahabbai yake kushewa. A to waye ya zo mana da addinin musulunci? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka rushe su, ka rushe sahabbai. Ma'ana kenan in ka rushe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka rushe addini, saboda ta hanyar su muka samu. Waye ya zo mana da alqur'ani?
Suna.
Sahabbai. Waye zo mana da sunna? Sahabbai. To ka rushe su, ka yi condemning din su, kaga shikenan ka yanke mana isnadin addinin mu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai mu zo mu dogara da mafarki kamar yadda wasu suke dogaro da shi, ko mu zo mu dogara da maganan imamai, ko suka riki wasu manya cikin Ahlul Baiti, tunda ka Sayyidina Ali radiyallahu anhu su 12 zurriyarsa, suka ce wa'annan su ne a'imma, suka ce wai daga gare su za a ɗauki addini, wai annabi ya ba su addinin a sirrance. To kuma sai ka ce addinin yan batiniya, addinin yan asiri. Ai addinin musulunci addini ne na zahiri, Haske ne, rahama ne ga dukkanin al'umma, dukkanin talikai. Ya za a keɓance shi a cikin tsatso ɗaya ko zuriya ɗaya ko mutum ɗaya haka, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ne rahama ga mu'minai, ga talikai kai. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce lil alamin. Wa nadhira. Saboda haka Ahlus sunna tsakiya suke a babin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakanin wa'ancan mutane Rafida, ɗan Shi'a da Khawarijawa da kuma waɗanda suke guluwi a kansu. Kamar yadda faɗa, waɗannan ɗin Rafida ɗin da Khawarijawa da za ka samu sun haɗa guluwin da jafa'i. Lokacin da Rafida suke rushe sauran sahabbai da kuma suna guluwi akan wasu sahabban, Sayyidina Ali da ƴaƴansa Alhassan da Husaini da maman mahaifiyarsu Fatima radiyallahu anhu. Haka kuma su Khawarijawa, su kuma a ɓangaren jafa'i aka san su, har ma ana ambata cikin nawasi masu kyamar Ahlul Baiti, masu nuna kiyayya ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, matuƙar kiyayya da kafirta shi, kai ƙarshe ma su suka kashe shi. Yau to sai babi na ƙarshe da na ce za mu abin da shi za mu rufe, shine wato abin da ya shafi girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama salihan bayi, ko kuma ka ce girmama waliyai. Lallai kamar da muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da girma, yana da matsayi. Nassoshi, malamai da suka fahimci nassoshi suka ce kai, nassoshin nan suna nuni akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine afdalul khalq, shine fiyayyen halitta. Saboda musamman irin wannan nassin da muka karanta zuwa, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alamin, in an ce alamin ba kawai mutane ake nufi ba, dukkanin halittu ake nufi, inda halittan Allah awalim ne. Akwai alamul insu, duniyar mutane, alamul jinn, akwai alamu kaza, alamul haka, kashi kashi. To sai aka ce alami ne dukkanin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidu waladi Adam yawmal qiyama, ran tashin alqiyama duka yan adam za su dunguma gaba ɗaya su je neman ceto. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam zai cece su a wurin Allah madaukakin sarki. Annabi sallallahu yana da khasa'is, ba ma fada'il ba. Fada'il, in an ce fada'il su ne falaloli. Falaloli akan iya yin ishtiraki a cikinsu, akan iya tarayya a cikinsu. Misali, in ka ɗauki sahabbai guda 10 waɗanda ake kiransu al'asharatul mubashsharuna bil janna, sahabbai guda 10 da aka yi musu albishir da gidan aljanna. Ai kaga falala ce guda ɗaya, amma sahabbai sun yi tarayya a cikinta. Don haka duk wani wanda aka masa bishara, malamai sun yi bibiya ma sun ma fi 10 waɗanda aka yi musu albishir da gidan aljanna. Amma dai su waɗannan guda 10 a siyaki guda ɗaya ne, a lokaci guda ɗaya ne, a lokaci guda ne aka yi musu albishir. Shi yasa ake kiransu al'asharul mubashsharuna bil janna. Akwai wasu ma daban, irin su akwai su ga irin su Bilal wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji karan takalminsa a gidan aljanna, ga irin su wane ne, Ammar bin Yasir ma, ko ga su Ukasha, ga irin wannan wane ne bin Shammas, wanda ayoyin farkon sautin wannan la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
Hujurat.
Yawwa, Hujurat. Shi da wannan ayan ta sauka, to dama shi Allah ya shi ne jahawari sauti, mana irin mai babban muryar nan ne. Kuma Allah madaukakin sarki ya hana, Wala tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Da wannan ayan ta sauka sai tsoro ya kama shi, yana zuwa majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana jin tsoron kada ya rinka magana sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aikin sa ya lalace. Kawai shikenan sai ya daina zuwa majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kwana biyu manzon Allah sai ya tambaya, ina wani ne? Yana ya tambayi makwabcinsa, a tambaya me ya faru? Sai da makwabcinsa ya tambaya me ya faru, sai ya ce ai ga abin da ya faru. Allah ya saukar da ayoyi, shi kuma na jin tsoron kada zai yi magana ya daga murya sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aikin sa ya ɓaci shi. Da dalilin wannan aka yi masa albishir da gidan aljanna da sauran suna da ɗaiɗaiku, malamai sun tattara su a cikin littattafai. A taƙaice abin nufi shine kaga waɗannan duka sun yi tarayya cikin falala ta ne ta samun albishir da gidan aljanna. To amma kuma akwai abin da ya fi falala, ita ce khususiyya. Khususiyya ita ce wata falala da take ɓanta da mutum shi kaɗai, babu wani wanda ya tarayya da shi a cikinta. To da ita ake fifita mutane. Da khasa'is aka fifita sayyidina Abubakar akan sauran sahabbai. Ma'ana yana da waɗansu abubuwa, waɗansu qualities da yake da su, waɗansu siffofi waɗanda yake da su, waɗanda shi kaɗai yake da su, babu wani cikin sahabbai. Yanzu misali wannan ayar ta izhuma fil ghari, su biyu a cikin kogo. Shin akwai wani sahabi wanda ya yi hijira tare da manzon Allah sallallahu har suka shiga kogo tare? Ai kaga shi kaɗai yake da wannan sifa. Kaga wannan khususiyya ce, babu duk cikin sahabbai babu wanda yake da wannan sai shi. To annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakanin annabawa da manzanni yana da khasa'is, yana da wasu siffofi da waɗansu matsayi wanda shi kaɗai ne yake da su, babu wanda ya tarayya da shi. Daga cikinsu shine wanda muka yi ishara gare shi, shine sahibu shafa'atul uzma, ran tashin alƙiyama. Duka al'ummomi, dukkan mutanen duniya za su bazama suna neman a cece shi a wajen Allah a yi hisabi. Za a je wajen annabawa, ulul azmi minar rusul, tun daga kan annabi Nuh ko daga kan annabi Adam, duka haka za a bi. Kowa yana ba da uzuri, sai a tike a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce ana laha, ana laha, zai je wajen Allah wa sarki ya ce. To da sauran suna nan khasa'is na annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai sun tattara su a cikin littattafai. To a taƙaice abin nufi shine annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai girma, mai daraja, ya fi kowa cikin mutane, ya fi kowa kamala mutuntaka, yana da matsayi da girma a wajen Allah madaukakin sarki. Amma duk da haka ba za a yi guluwi a bashi matsayin Allah ba. Khasa'isur sifatul rububiyya ko af'alur rububiyya ko khasa'isur rububiyya, Allah madaukakin sarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laysa lahu min ar-rububiyyati shay, ba shi da komai na rububiyya. Amma a mutuntaka shine number one, shine mafi falala, mafi girma a cikin halitta gaba ɗaya. Amma ba shi da wani abu komai na ubangijantaka, ma'ana rububiyya da uluhiyya, wannan kam na Allah ne shi kaɗai, shine ma'anar tauhidi. Don haka ba za mu yi guluwi mu kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin biya ba nasa ba. Ko na ji wani shehi yana faɗa wai yana cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallam wai har wai a ce wai akwai wani matsayin da ba nasa ba, kaza kaza na waɗansu magana. Eh mana, akwai matsayin da ba na manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, shine matsayin uluhiyya da rububiyya, matsayin Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Babu yadda za a yi a ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa matsayin Allah a ce wai abu ne wanda yake cikin musulunci. Wannan ba addinin musulunci, shirka ne ma Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki har gargaɗi yayi, ma'ana tsoratarwa yayi manzon Allah, Allah madaukakin sarki Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Muƙaddara da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi shirka, to da aikinsa gaba ɗaya zai lalace. Wannan fa ababin ƙaddarawa ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi shirka ba, saboda shi ma'asumi ne. Shine ma'anar cewa Annabi ma'asumi ne, ba zai yi shirka ma Allah ba, ba zai yi wani abu na kafirci ba, ba zai yi wani abu na zunubi ba. To amma duk da haka Allah madaukakin sarki, don mu fahimci cewa shirka muninta ya kai matuƙa, Allah yake gaya wa zaɓaɓɓen bawansa cewa da a ce za ka yi shirka, to da duk ayyukanka za su zube su lalace. To hakan ne kuma za a zo a ɗauki haƙƙin Allah a bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai zama wuce iyaka ba? Wuce iyaka ne, kafirci ne, shirka ne ma Allah madaukakin sarki. Duk wanda ya shirka ma Allah kuma ya ɗauki matsayin Allah madaukakin sarki ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan aikinsa zai lalace. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta gargaɗi akan yin guluwi, wuce iyaka. Ya hana mu yin guluwi. Iyyakum wal ghuluwa fa inna ma ahlaka man kana qablakum al ghuluw. Ina muku gargaɗi, ina horon ku daga guluwi, saboda guluwi shine abin da ya batar da, ya halakar da waɗanda suka gabace Yahudawa da Nasara. Sai dai kamar yadda ai mun ga a cikin abin da ya gabata, mun ga nau'i na guluwin nasu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta gargaɗin cewa lallai kada a yi masa guluwi. Don haka abin da yake wajibi a kanmu shine mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu girmama shi, mu daraja shi, mu yi masa da'a, mu yi masa biyayya, mu so shi fiye da yadda muke son ‘ya'yanmu da iyayenmu, kai fiye da yadda muke son kawunan. Wannan shine abin da shari'a ta zo mana da shi. Amma lallai dole ne mu nisanci yin guluwi. To an samu wasu waɗanda suka yi guluwi a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan al'umma, musamman in ka ɗauki sufaye. Sufaye suna da awan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su masoya manzon Allah. To amma kuma in ka duba soyayyar tasu sai ka ga soyayya ce wata irin soyayya. Misalin ta shine kamar a ce mutum ne da matarsa, matarsa kullum tana cewa tana son sa, tana ko da irin kalmomin nan ma na soyayya, my love, my waye da sauransu, tana ta nuna cewa tana son sa. Amma misali sai ya ce mata, zan fita wajen aiki gobe ƙarfe 8 na safe, ƙarfe 8, ƙarfe 7:30 a shirya mini ruwan wanka da ɗan ɗumame na karyawa da waye, don saboda zan yi wanka in karya in tafi. Ya gaya mata, amma kuma har ƙarfe 8 ɗin duk ba ta yi komai ba. Sai ya zo lokaci ya yi, ya baki ba, ayya kaza kaza kaza, ta ba da uzuri ko ma wani abu makamancin wannan. Shikenan haka dai yana ji yana gani ya ɗan yi abin da zai yi, ya kama hanya ya tafi. Sai ya dawo ya zo ya ci ƙarfe 10 ko 11 ya dawo ya ci ɗumamen nasa. Nan kuma tana ta cika bakin my love, my waye, me sweetheart waye da sauransu, irin waɗannan kalmomin da ake amfani da su. Alhali kuma ba ta yi masa biyayya. Zai faɗa sau 1000 ba za ta yi aiki da shi ba, ko kuma sai ya faɗa sau 10 kafin ta samu ta yi aiki da guda ɗaya ko guda biyu. Ya ba da umarni 10 a yayi sa'a ta yi aiki da guda uku. Yanzu don Allah wannan za mu ce son na gaskiya ne? Ai kaga akwai ƙaton alamar tambaya akan wannan soyayya. To shine irin abin da muke gani kenan, waɗannan suna ta har ma yanzu sun yi wani tambari ma kansu, su ne masoya Annabi, shi kuma ɗan Izala maƙiyin Annabi. Da cewa ake maƙiyin waliyai, da in kun kula yawwa a baya baya cewa suke maƙiyin waliyai yau, to amma yau ba sa son waliyai kaza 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 kaza. Za ka samu shehunan su yawanci duk abin da suke faɗa da akai shine ƙin waliyai.
Amma a baya-bayan nan, ko musamman ko saboda irin matsaloli da ake ta isara, saboda a dalilin social media ake ta magana a kansu da irin su makomar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗansu hadisai dai haka. To ina ji nan ne har suka yi tarkiya, ko suka ƙara, suka isa zuwa ga jifan mutane da cewa su makiya manzon Allah. Alhali in aka ce ma makiyin manzon Allah, wannan kalmar fa tana da lawazim munana, tana da waɗansu abubuwa hukunce hukunce. Makiyin manzon Allah zai zama musulmi? Duk wanda yake makiyin manzon Allah ne to ba musulmi ba. Kuma a hakan kuma ku makiya manzon Allah kuma sai a ce kuma ku ne kafirta musulmai. An ce muku makiya manzon Allah, kuma an ce ku ne masu kafirta musulmai. Kuma shi wai ma'ana laifin da ma yake babban daga cikin manyan laifuka da yake kama ku da shi shine kuna kafirta musulmai. To amma kuma ya ce ma makiyin manzon Allah, shi baya ganin cewa ya kafirta. To a taƙaice waɗannan mutane suna guluwi a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai cikin waƙoƙinsu zaka ji, musamman in ka ɗauki littafin Burda, wannan kwanaki an ta magana a kai, akwai waɗansu baituttuka da yake magana yake bai ma komai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko an san baitin nan shahararre, ya akramal khaliqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululul hadithi al-amimi. Yau da irin waɗannan baitukan suna nan daban-daban. To ga daga cikin abin da ma suke shine istighatha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko wannan baitin ma ya ƙunshi haka, neman istighatha, menene? Neman agaji. Ya rasulullah, mutum ne in ya shiga bala'i, ya rasulullah kamin kaza. Alhali ba mai iya yin komai sai Allah madaukakin sarki, amma suna kiran wani Allah madaukakin sarki. To suna nan da maganganunsu da yawa cikin littafansu. Misali ne akan daga ciki kuma dushi dai shi wannan Busirin yake cewa fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilman lawhi wal qalam. Mana wai gaba ɗaya duniya gaba ɗaya daga cikin kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah ya san komai, har ma ya san gaibi. Ai kaga duk wannan siffofi ne nawa? Na Allah madaukakin sarki. Kaga wannan duk nau'i ne na guluwi. Kai shine makololuwan guluwi. To haka suna nan, misalansu suna nan da yawa. Haka muka koma kuma ta ɗaya janibin, waɗanda suke muzanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke jafa'i wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma akwai misalai da yawa a ciki akan wannan. Daga ciki akan samu akwai maganganun wasu daga cikin malaman Rafida 'yan Shi'a da wasu kuma cikin sufaye. Sufaye wasunsu ne duk da yadda suke guluwi wajen san manzan Allah sallallahu a gefe guda kuma in suka zo kuma guluwi a haƙƙin waliyansu da shehunansu, sai kuma su zo su ba wa shehi wani matsayin da ya fi ma matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga ciki akwai irin magana da ake akantowa daga Khomeini, shugaban Shi'a wanda a wannan zamani wanda ya rasu. Akwai wata magana da ake hakaito, wa inna min daruriyati mazhabina anna li a'immatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Yace yana daga cikin abubuwa na dole a cikin mazhabar su ta Shi'a shine imaman sunnan guda 12, tun daga kan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, al-Hasan da Husaini da Al-Husayn, Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, haka dai har zuwa kan mahadinsu su 12 ne. To suna da wani matsayi, matsayin da suna da wani matsayi a wajen Allah, matsayin da hatta mala'ika muƙarrabi bai kai wannan matsayin ba, hatta annabi mursali, annabi manzo bai kai wannan matsayin ba. Ma'ana kenan ashe akwai wani matsayi mai girma wanda imamansu sun kai wannan matsayin, amma annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kai wannan matsayin ba. Ai kaga wannan jafa'i ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna nan da irin waɗannan, akwai waɗannan misalai ɗin. Haka kuma in ka dawo wajen sufaye, akwai Abu Yazid al-Bistami, wanda daga cikin imamansu, wanda yake cewa har rantsuwa yake, tallahi inna liwa'i a'azamu min liwa'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Liwa'i min nurin tatahu jan wal jinnu wal insu kulluhum min annabi, kulluhum min annabiyyin. Rantsuwa ya ce wato tutarsa ta fi tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girma, saboda shi tutarsa ta haske ne, a ƙarƙashinta akwai aljanu da mutane da waye, kuma dukansu daga annabawa ne. Kaga wannan akwai jafa'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana akwai aibantawa da rage matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan babba ne cikin sufayen da suke cewa suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba irin su ba ne wanda a wannan zamani ko ake mai kamanta Annabi sallallahu da raƙumi da hankaka da gaggafa ne ko waye. Ma'ana kwanan nan aka yi ta wannan abin, kuma haka su ce su ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata magana da ake hakaitowa daga cikin mutanensu, musamman ina ji shi ko Ibn al-Arabi ne, wanda yake cewa maqamun nubuwwati fi barzakhi waiqar rasuli wa dunal wali. Maqamun nubuwa, matsayin annabta yana tsaka-tsakiya ne, yana tsakiya ne. Waiqar rasul, annabi ya fi manzo, wa dunal wali, amma kuma shi annabin yana ƙasa da wali. Waye a sama kenan? Wali shine a sama, sai annabi, sai manzo. Da kun kenan ashe shi annabi ya fi manzo amma yana ƙasan wali. Kaga har ya kai ga suna girmama, suna ɗora waliyi a matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba jafa'i ba ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka su suke da guluwi kuma su suke da jafa'i. Ahlus sunna kuma fa suna tsakiya, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so na haƙiƙa, soyayya na da'a da biyayya. Yasa suka kowa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yanzu game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye babban abokin faɗan masussuka? Ahlus sunna. Saboda su in ka rushe musu sunnar Manzon Allah, ayyukan manzon Allah da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka rushe musu addinin su. Shi yasa har aka samu cikin sufayen waɗanda suke ta ƙoƙarin bashi kariya da gayyatansa da gayyatu da waye da sauransu. A taƙaice Ahlus sunna a tsakiya suke a babin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su suke son manzon Allah, suke imani da shi, suke yi masa da'a, suke masa biyayya, suke tsayawa akan sunnarsa. Yawa duk abin da za su tabbatar su faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu daga manzon Allah aka ruwaito. Yawa daga gare shi aka ruwaito. A taƙaice abin nufi a nan shine Ahlus sunna a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakiya suke, a tsakiyar sauran ƙungiyoyin bid'a, a tsakiyar masu guluwi da masu jafa'i. Kamar yadda ita ma wannan al'umma ɗin gaba ɗayanta a tsakiya take a tsakanin al'ummomi, tsakanin Yahudawa da Kiristoci, masu guluwi da masu jafa'i. Dukka wannan abin da muka faɗa, lallai wannan aya wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan tana nuni zuwa gare shi. Abin da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa ya amfanar da mu da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya yi mana afuwa ya ba mu ilimi a kansa.